Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 20 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. ‘Yar uwata, kin san kuwa akwai hadisai da dama da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake labarta mana da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana saukowa saman duniya a kashi uku na ƙarshe na kowane dare. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ina mai roƙona, ma'ana wanda zai addu'a gare shi ya amsa mishi, ina mai tambaya, ma'ana mai buƙata, Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa, ina mai neman gafara, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. A daidai wannan lokacin ba kowa Allah Maɗaukakin sarki ke ba wadacen ya yaƙi bacci da kasala ya tashi ya raye wannan lokaci ba. To a irin wannan wata na Ramadan, a daidai wannan lokacin ne ake yin ibadar sahur. Don haka ki ji cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kusanci da ke a wannan lokaci, ba don cewa kaɗai ya sauko saman duniya irin saukowa da take ta dace da girmansa da buwayarsa ba, sai don cewa lokaci ne da aka ƙara samun falala a cikinsa da ya keɓance shi da cewa zai amsa addu'ar bayi a ciki, sannan kuma ya keɓance shi da wannan ibada, wato ibadar sahur. Da haka ‘yar uwata, karki wasa da wannan dama gurin kai bukatunki da kukanki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a daidai wannan lokaci, tare da jin cewa zai amsa daga gare ki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.